Ba kuma Allah ya tumɓuke ta gaba ɗayanta da jagororinta da gidan. In ka san markazin Muhammad Yusuf, wata 2 da ya wuce a baya, billahi azim, idan ka je ka gan shi a yau sai ka zubar da hawaye. Mutane samari gwaraza sama da mutum 3,000 aka kashe a wannan wuri, banda na cikin gida da harsashi zai je ya afka musu, banda mutanen da aka riƙe su a gida ba shiri suka zauna kwana 4 ba fita. Wani yana cewa makocinsa ne ya auno masa gero a hannu, suka dafa a cikin ruwan zafi, suka sa gishiri suka ci shi da iyalinsa. Mutanen sun yi ta addu'o'i. Yaran Muhammad Yusuf tare da shi sun yi ta alƙunutu sama da wata ɗaya: Allah ya la'ani mara gaskiya, Allah ya tsine ma malaman gwamnati, Allah ya halaka su, Allah ya dammara su, Allah ya kare barko guda ɗaya. Sun lissafa malamai sama da 100 da wani abu cewa sai an ɗauki rayuwarsu sannan ƙasa za ta zauna lafiya. Abun mamaki, duk alaƙanmu da Muhammad Yusuf, sunana ne na farko akan haka ne. So uku suna yunkurin zuwa gidana akan wannan ne. Su malam kan tuntuni ba magana, in an kama na Maiduguri, a kama na duk wani malamin suna da ka sani, sun yanke masa hukuncin jininsa ya halatta. To kaga ga yadda al'amari ya kasance. Idan kuka dubi yadda gawar Muhammad Yusuf ta kasance, na tabbata za ku ƙara jinjina ma malaman suna irin Malam Ja'far Mahmud Adam. Mutum 100,000 nawa suka halarci jana'izarsa? Takwara nawa aka yi masa bayan mutuwarsa? Addu'o'in alkhairi nawa aka yi masa? Kullum ba a mantawa da shi. Duk ranar da ka ji kasa ɗinsa za ka ji kamar yanzu ne. Amma ku duba yadda wannan mutuwan ta kasance: kwakwalwar mutum a zube, kayan cikinsa a zube, jikinsa kaca-kaca, an ɗauke shi an ji an kai shi a mutuwari, ya kumbura ya fara wari, an ɗauke shi ba a san inda suka tafi da shi ba.
Ba wanda sallace shi.
Saura ka yan uwa, mu mai da hankali. Wannan abubuwan da suka faru, shi kansa surukinsa ɗin wanda ya ta ƙoƙarin kare shi a wa'yansu lokuta a baya, ya kai kansa kamar yadda malai ambata, nan take aka harbe shi. Wannan ba tatsuniya ba ce. Gidansa, ba ma gidan da ya bai Muhammad Yusuf ba, aka je aka rushe shi, ya zamanto fili, kuma gwamnati ta yi revoking ɗin shi. Kazalika wancan inda ya bai Muhammad Yusuf, baya an rushe, an tona ƙaton rami, an bindiga wakin da yawa daga cikinsu, shi ma gwamnati ta sake ƙwace wannan wuri. Saraka zancen yanzu ina matansa, ina 'ya'yansa, a mayar musu kaza ko kar a mayar musu kaza, sai da ya zamanto ko kofi mabiyin Muhammad Yusuf yake mallaka a Maiduguri, sai da ya ɗaga shi ya sa shi kasuwa domin sayarwa, sai dai wanda ba a saya ba. Sun tara kuɗaɗe sama da naira miliyan 70 da wani abu, da bakinsa yake faɗa kafin barinsa duniya. Ina wannan kuɗin yake? 'Ya'yansu da sauransu da suka bari, ko da suna nan da rayuwarsu, an kashe mazajen, abin da za su gada matan da 'ya'yan ma babu tukuna. Ƙarshen da'awar da dole aka ambata mata da cewa ƙarshen alewa Iyakacin tika-tika Allah ya sa.
ƙasa. Tek. Allah ya kiyaye. Malam Ibrahim, idan na fahimce ka, ka yi wani tsokaci akan cewa da kai da Muhammad Yusuf ya tabbata kun bi tafiyar Zakzaky. Haka ne?
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye. Rigiji gabji. Kun ji Malam Ibrahim da ya ga wani ya yi shahada ya ga satifiket ɗin shi, shi ma sai da ya burin ina ma yana kusa da nashi satifiket ɗin, shi ma da ya ga. Ashe ya tabbata kenan da a Zakzaky ta samu kanta a wani lokaci dangane da yaƙi da karatun boko kenan ita ma ko?
Na'am.
Haka ne, Allah ya kiyaye. Na'am. To. Wai shin da gaske ne Muhammad Yusuf ya taɓa yin tafsiri a masallacin Indimi a Maiduguri?
Na'am, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babban imamin wannan masallaci a wancan lokacin, Malam Abakar Adam, yana nan da ransa har yanzu. A lokacin da yake imami a wurin, ya jinyo mu, ya bi mu har a gidaddajin mu cewa mu zo mu dan ba da gwargwadon gudunmuwar abin da Allah ta'ala ya sanar da mu lokacin darussa da kuma fi huɗuba da makamantansu don raya masallacin. Ya ce domin a karfafi abin da Malam Ja'far yake zuwa yake yi duk shekara da kuma lokuta daban-daban daga Kano ya je har Maiduguri. Wani lokaci ya kira ni ya ce ina son in tambaye ka tsakaninka da Allah. Na ce insha Allah zan gaya maka. Ya ce kar ka yaudare. Na ce haba malam, akwai yaudara tsakanina da kai? Ya ce abokin nan naka ya bar shi akwai bai bari ba? Yana nufin Muhammad Yusuf. Na ce malam, ya kawo wannan tambayar, shi'a ya taɓa yi? Ya ce eh, da ɗan shi'a ne. Na ce iya sani na, ko lokacin da muka bi Zakzaky mu ba shi'a muke yi ba. Mu ya kira mu ne akan a zo a yi gwagwarmaya, a yi kundumbala, a yi ɗauki ba daɗi, a yi gwagwarmaya a kafa daular musulunci. Akan wannan lokacin da kuma malamai suka hango shi suka hararo, dama duk musiba in ta darka ko al'umma malamai suke gane ta, jahili ba abin da zai iya ganewa. Lokacin da Karuna ya yaudari mutane, su waye suka gane? Su jahilan cewa suka yi ya laita lana misla ma utiya Karun innahu lazu hazin azim. Su waye suka ce musu a hirɗinku? Wa qala allazina utul ilma wailakum Thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan ila akhir ayat. Saboda haka lokacin mu ba shi'a muke yi ba, mun bi shi ne akan wannan da malamai suka ce shi'a ce, muka ce to ga kayanka. Ya koma can yayi ta abubuwan sa har zuwa lokacin da shi ma Allah ya tona asirinsa. Tace saboda haka iya sani na da Muhammad Yusuf yanzu baya shi'a, kuma yana da basiran karantarwa, a bashi dama. Aka jinyo shi daga free hutuba da nasihohi har aka shirya jadawalin darussa. A lokacin aka bashi tafsirin Alkur'ani, ya fara yin tafsirin Alkur'ani. Ko da yake Sahihul Bukhari aka bashi, Sahihul Bukhari ya fi karfinsa sakamakon dawowar Imam Madu Mustafa daga jami'ar Madina. Shi kansa Muhammad Yusuf ya je same shi, ce gaskiya ni ban karanta Sahihul Bukhari a wurin kowane malami ba, wurin jan sanadin ma aiki kafin fassarar ma aiki. Saboda haka gashi ka karɓa, kai da dama koyatul hadith, ka je ka karanta ka zo. Ya bashi, sai ya koma tafsirin Alkur'ani, wanda shi ma ci da ƙarfi ne. Gashi dan uwa yana ambata mana Jalalai ne kawai ya karanta. Malamin da yayi karatun a wurin sa yanzu yana nan dare ya gaya mana cewa kwata kwata ba su wuce aya 40 da wani abu cikin Suratul Baqara a Jalalai ne. Ko an sauke maka Jalalai tun daga farko har ƙarshe, tarjamatul harfiya ce. Ba kai saka yi jara'a ka je ka ce ka zamanto mufassir ka dinga yi wa mutane tafsir ba. To wannan shine ya fara tafsir a masallacin Indimi. A haka din dai ana ta bugawa kame kame. Abin da ya tabbata, yakan je ya sa kasusuwan Malam Ja'far na tafsir, daidai ayoyi ko surorin da yake son ya tafsir a wannan rana din, ya zo ya ambata abin da yake son ya ambata, ya buga misalai da hikimomi da Allah Ta'ala ya bashi, wanda lalle an shaida yana da hikiman magana. Wannan kuma ba wani abu ba ne in mutum baya akan gaskiya. To wannan lokacin da ya bayyana da wa'annan tunane-tunanen kuma aka zo aka dakatar da wannan darasin nashi. Amsar ita ce eh, ya taɓa yi, amma ga salon abin da ya faru. Wallahu a'lam.
Ta rigiji gabji, waƙa bakin mai ita. Wani mai tambaya cewa ya shin wai Muhammad Yusuf yana tara matan mutane suna haddar Alkur'ani da hadisi sun bar mazajensu ba da izini ba? Wassalam. Tambaya ce wannan. Na'am.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kar ku yi mamakin me yasa tambayoyin na ƙarshe malam ya wajahantar da su zuwa gare ni, saboda babu wanda ya sauran tsawon lokaci tare da shi har zuwa abin da bai wuce watanni 11 zuwa shekara 1 ba. Ya yanke mu alaka da dukkan wani malami ko wani ɗalibi a Maiduguri wanda baya akan tunaninsa illa sai ni kawai. Saboda me? Saboda a wancan lokacin yakan amfana da zuwa ya karɓi littattafai a wuri na mu tattauna wasu matsalolin ilimi, amma daga ƙarshe ya zo ya ce musu ni ɗalibinsa ne, kamar yadda ya karyata karatun sa wurin Malam Jafar, ya karyata abin da suka yi da Malam Hudu, ya karyata dukkan abin da suka yi a zama na Madina da makamantansu. To wannan abubuwan da suka faru ya sanya mabiyansa a wurare da daman gaske suna ɗauko mata suna zuwa da shi. Bari in ambata muku wani abu mai matuƙar ban mamaki ya 'yan uwa. Akwai wani ɗalibi ɗan uwa, yanzu in kaga haɓarsa ko sabon dutsen guga zai ƙyale shi, dan ba gaimu ko ɗaya. Ɗazu nake ko jiya nake gaya malam, nace malam, yadda ka san Maiduguri da in ka je zaka ga gemu kaman zai taɓa ƙasa a gabanka, yau in ka je sai kai kaman ka zubar da hawaye. Musiban Muhammadu Yusuf ne ya jinyo ta, aka sanya karan tsana, mutane suka yi ta aske gemunsu. To wannan ɗan uwan yana da mata, yana karatu a wurina, ya jinye koma wurin Muhammad Yusuf. Suna da rigima da matan tashi, kuma shi ma'aikacin gwamnati ne. Sai ya zama yana kawo masa ƙaran mata. Daga ƙarshe ce masa wannan matan taka ba ta son Allah, je ka sake ta. Ya ce na'am malam, ya je saki matan. Matan nan bata gama idda ba ya jama'a. Wani kuma ya fito ya ce gaskiya matan nan yana son ta. Muhammad Yusuf ya ce masa je ka aure ta. Aka ɗaura auren wannan mata a cikin idda. Wancan mijin ya je ce to, ya zo ya ɗauko ashar manya-manya. Kun san ashar aiko? Zagi. Ya dannawa Muhammad Yusuf, har kotu suka shiga da shi. Billahi azim yana nan da ransa a Maiduguri har yanzu shi wannan ɗan uwa ne.
Shi ɗin da ba yana cikin tafiyar
Yana cikin tafiyar, sakamakon wannan ɗin ya bari.
Ya danna mai ashar.
Ya danna mai ashar ya bari. Wannan ya 'yan uwa ya yi daidai da wani ɗan uwan a Sokoto. Nayi nayi da su cewa tafiyar Zakzaky ta zama shi'a su bari, ya ƙi bari. Ana zuwa ta'alim, sai aka fara karantar da shi a gadan-gadan kamar yadda kuka sa al'amari ya juye. Aka fara karantar da falalan nikahul mutu'a. Ana yi, ana yi, ana yi kullum. Akwai wani ana ce masa Malam Abubakar Abdullahi, wanda shine wakilin Zakzaky a wancan lokaci kafin a cire shi a sanya Malam Kasim Rinin Tawaye. Sai ainihin a wata rana shi wannan dan uwan ya tafi Kano wurin sayan kaya da yake sayarwa. Matarsa ta je wurin ta'alim, dama ya ce a hirɗin ko bana nan Litinin da Alhamis karki tsallake ki je. Ta je sai aka faɗakar, aka nuna falalan nikahul mutu'a, sai ta ga ita ma falalan nan yau ya kamata kar a sha da ita. Bayan an fitar ita ma sai ta samu wasu samari guda biyu, sai suka dan mutu'anta a gefe ɗaya. Bayan da ainihin mai gidan ya dawo, farkon abin da ya fara tambayar ta, kin je ta'alim yau? Ta ce yauwa da kyau. Ya me ya faru? Ta ce ka ai yau ta'alim yayi kyau.
An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yau falala nan mu ma ayyo ba a bar mu baya ba. Da ya shiru ya ce, "Me kika ce?" Sai falalan nan mu ma yau ba a bar mu ba. Ban gane ba, yi bayani. Sai ai yau malam ya yi bayanin falalan mutu'an nan kaza kaza, ni ma na ga kai yau ya kamata dini da kai mu samu. Haka muna fito.